Kana tsammanin wani mutum zai dinga zagin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya zama tsakaninsa da Annabi alaihi zai daidaitu? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. In dai zai zagi Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ya zagi na Aisha radiyallahu anha, to wannan alaƙarsa da ma'aikin sallama dole yankakkiya ce. Ko me ku zai, Allah ba zai saurare shi ba. Sai ka ga yadda sai na Abubakar yake a lokacin da wani ya faɗa magana ba ta yi daɗi ba, ya ga sai na Abubakar da magana, annabi sai hankalinsa ya tashi alayhi salatu. Sai na Hassanu dan shine ya kwantar da abu. Shi tashi ya ce da annabi sai idza tazakarta shajwan min akhi siqatin wa zkur akhaka Ababakarin bima sana'a. In ka tuna soyayya daga ɗan uwa abin amincewa, to ka tuna ɗan uwanka Abubakar da abin da ya yi. Malam sai na Abubakar ba ƙarami ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai sai ka ga hijira da inda ake za ka gane mutum ne. Da fa suka tafi wannan dutsen na Sauru, za a je a shiga wannan garin saurin ɗin. To ana tafiya cikin barauniyar hanya, ana tafiya. Shi da aka za a hau dutsen, sai ya ankara annabi sai babu takalmi a kafarsa. Ya ce ba za ka taka dutsen nan da ka wala goya shi. Shi ba dai ka taka wannan da kafarka ba takalmi ba. Sai da ya hau da shi can kan dutsen, ya sauke shi, ce a zaurara zan shiga in kilaran in daidaita komai. Ya shiga ya share, ya duba duk abin da yake da sai da ya toshe shi. Bayan ya fito ya ce na yi amma ban amince ba da zan sake komawa. Ya sake komawa ya duba ya gyara ya komai, sai ce zo ka shiga. Shi ya shiga ya tattoshe inda babu, ya sa kafar sai ya toshe. Har aka zo ga inda bucijiya ta sare shi. Annabi sai ya gan shi ya guduwa shafa kafar, sai abin ya kwanta. Bayan sun gama sun fita, haka ya dinga fama. Yana da wata kwatanniya da ya tafi da ita. Ya ga rana ta yi, yana gudun kada annabi sai ya gamu da wani abu. Ya je dutse wani mai kwari ya share, yi masa shimfiɗa, ya ce santa kai bacci. Ya fito gefe yana duba, ya samu mukiyayi. Ce akwai nono? Ya ce akwai, tatso mun. Ya zo ya tarar annabi sai yana bacci, sai ya ƙyale shi sai da ya farka. Sai ba shi ya sha. Yana gama sha sai ce alanar rahil ko ya inin rahil, lokacin tafiya ya sai ce masa yi. Dama da daddare suke tafiya, da rana kuma a samu ƙoya a yi bacci. Sai ce masa to. Suka tafi. Ana tafiya taguwar sai Abubakar ta faɗi ta kasa. To tafiya ce raƙumi zai tafiya kilomita 420, ko ba tafiya ta al'ada ba, ba tafiya kan rairayi ba. Saniya saniya mai sunan saniya wadda suka haura ta fi 15. Mafi ƙanƙanta wacce tsawonta yake mita 110, amma daga mai 200 sai wacce ta haka sai mai 190. Haka bawan Allah nan yi wannan tafiyar. Ya gaba, ya komo baya, ya komo dama, ya komo hagu. Duk inda za a yana ta ƙoƙarin kare annabi a samu duk wannan wahalar sai da ya shata aka haura. Annabi ya samu kwanciyar hankali da shi. Wani ya zo ya zagi wannan ya ce zai zauna lafiya a gurin Allah, ko annabi sai ya so shi. Nana Aisha radiyallahu anha ɗakinta wahayi yake sauka, a nan annabi alaihi ya rayu. Lokacin da ya rashin lafiya a wannan ɗakin ya rayu, a nan ya rashin lafiya, a nan aka karɓi ransa, a nan aka binne shi har tashin alƙiyama. Yawon bakinta shine ƙarshen abin da ya sa a bakinsa. Ta ɗauke abin asuwaki ta sa, ta jiƙa masa ta bashi. Sannan yana kan cinyarta Allah ya karɓi ransa. Wannan za a zaga a ce ba ta da kirki, mutum ya zauna lafiya tsakaninsa da annabi alaihi salam. Wani ya rage nata da na iyayenta, in suna son Allah da annabi alaihi salam to sai su zaɓa, ko zaɓi wancan ko su zaɓi Allah da manzon Allah, su ya rage nasu. Amin. Har sai na Abubakar ya wuce wasa, malam ya wuce wasa. Kuma tagoyin da aka hau shi ya tanade su. Ko da ana tafiya da ɗaya taguwa ta kasa, Ai shi ya gaya wa wani bawa, ya ce je ka gaya ubangidanka ya ba mu taguwa za mu yi tafiya. Sai ɗan kasuwa ne, sai ya ba shi taguwar da guzuri, kuma ya ce da bawan kakka rabu da su sai iya inda suka ce ka komo. Haka ya bi su har sai da ya zo Wadi Rima. Sannan suna Abubakar ya ce to daga nan ka koma, amma ba za ka tafi ba sai kai mun alkawari. Ce mai alkawari? Ce wannan taguwar yadda ka karɓo ta a hannunsa, to na baka amana sai ka koma ka danka masa a hannunsa. Da in ya tafi ce sun riƙe ya sayar ba zai gane ba, ya ce sai kai mun wani alkawari. Sai ce na yi, to shi ne mayar masa, kuma shi ma ya musulunta. Kuma da aka zo aka ce gurin da za a yi masallaci da gida na Annabi alaihi salamu gurin marayu ne, Salu da Suhaila 'ya'yan Amur. Mu'azi ibn Afra sai ce ya Rasulullah ba abin da zai gagara, sai ce sai za a yi. Sai na Abubakar radiyallahu shi yasa dinare 10 ya sai gurin, wannan gurin da Annabi sai ke kwance a yanzu da masallacin na Madina, sai na Abubakar ne sai gurin. Shine farkon waƙafi a musulunci. Amin. Saboda haka wannan shi ya rage nasu. Eh. Amin. Amin. Amin.
Sai wannan kuma ce ya yi nadama a rayuwarsa, yana neman tuba, ya yi wahala sa ta samun ƙarya da bayan Allah nagartattu, ya zai tuba ya kuma Allah ya karɓi tubansa, sai amma ya yi nadama.
To ai Allah ƙofarsa a buɗe take ai. Tunda ya shirye shi ya tuba shikenan sai ya daina kuma ya tana dama ɗin. Allah mai karɓar tuba ne. Allah karɓi tubar sai karɓi namu. Ya kar kawai bar shaiɗan ya shige shi da wani abu, inda ya tuba ya gyara Allah zai karɓe shi ƙwarai da aniya. Eh. An gana wani ke kai bar shaiɗan ya masa, ai sai dinga ce masa Allah ba zai karɓi tubansa ba, to shaiɗanci ne. Sai sa cikin zulumi da damuwa ya kasa rayuwa mai kyau. In ya tuba shi kenan. Da abin da ya faru dama sai an tuba. Sai ba a tuba ba kai, amma illa man taba wa amana wa amila salihan shikenan. Sai Allah ya karɓi tubansa. Allah ya yafe masa, Allah ya kiyaye mu. Kiyaye mu.
Ce malam, sai mutum ya dinga taka tsantsan da imaninsa, ba haka wani sai a wuce mashi.
A ƙwarai kuwa, imani sai taka tsantsan da shi mana. To ai shi ya fi komai tsada. So da ai ba duk wanda ya fita duniya da shi to yayi arziki. Dan ba zai dawoma a wuta ba ko da ya shiga. Wanda man fi qalbihi adna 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 min misqali zarratin min al-imani sai ya fita daga wuta. A ɗauko ƙwayar zarra a datsa ta, a ɗau ɗaya a sake datsa shi, a ɗau ɗaya a sake datsa shi, a ɗau ɗaya a sake datsa shi, wanda ido na fili ba zai iya gani sai dai magnifying glass. To ko daidai da wannan ne mutum yake da shi sai ya shiga aljanna, sai ya fita daga wuta bayan an wanke shi. Amma wani amin wanda ya fita daga duniya ba imani, to wannan har abada ba zai shiga aljanna ba. Sai dai in za ka ɗauko irin murtikekiyar igiya wadda ake ɗaure sa, ka ɗauko allura iri mai ƙaramin baki ka saka ta shiga, to in wannan ta shiga tafsiri zai shiga aljanna. Hatta ya lijal jamul fi samil khiyat. Ai ba abu mai tsadarsa, duk abin da zai yiwu a rabu imani, a rabu da imani, ƙoƙari ake a nemi tsari a gurin Allah daga gare shi. Allah ka kiyaye mu. Santsi ne da shi kuma santsi ya fitar wada. Allah ya kiyaye mu, kiyaye mu. Amin.
Sai wanda suka rubuto addu'o'i da roƙon addu'a, wanda ya ce yana roƙon addu'a zai je umra, yana roƙon malam ya masa addu'a. Sannan akwai wacce ta rubuto ita ma cewa ‘yarta sun yi aure, an yi auren lafiya, ana zaune lafiya, kuma yanzu ta rasa gane wa mijin, kullum ba zaman lafiya sai rigingimu, shi suke roƙon addu'a.